Zuwa wannan tasha tamu ta African Story, wadda muke karanto muku labaran littattafai da kuma tatsuniyoyi wanda suka shafi al'adun Afirka da kuma sauran abubuwan da suka shafi Afirka.
Zuciyar sadaukarwa. A wani gari mai cike da tarihi, akwai wani saurayi mai suna Nasir, wanda ya kasance marubuci mai neman nasara. Nasir yana da kyakkyawar zuciya mai tsananin son kyautatawa mutane. Duk da yake yana fama da rashin kuɗi, bai taɓa barin hakan ya hana shi taimakawa wanda ke buƙatar taimako ba. A gefe guda, akwai wata yarinya mai suna Zara. Zara tana fama da matsalar zuciya saboda wata cuta da take fama da ita tun tana ƙarama. Duk da haka, tana da zuciyar jarumta da kyakkyawar ɗabi'a, wanda ya ja hankalin Nasir. Sun haɗu a wani gidan marayu, inda dukansu suke sadaukar da lokacinsu wajen kula da yaran da suka rasa iyayensu. Nasir ya fara soyayya da Zara, amma ba tare da sanin tana fama da wannan cuta mai tsanani ba. A tsawon lokaci, soyayyarsu ta fara bunƙasa cikin yanayi na tausayi da juriya. Nasir ya ƙudiri aniyar sadaukar da komai don ganin Zara ta samu lafiya. Ya fara sayar da littattafansa duk da rashin nasarar saye a cikin garin. Amma bai yi ƙasa a gwiwa ba, duk abin da ya samu sai ya sayi magunguna da ganin likitoci don Zara. Zara, duk da irin ƙaunarta ga Nasir, ta ji tsoron cewa cutar da za ta jawo masa baƙin ciki. Tana son shi sosai, amma tana gudun ya sha wahala saboda ita. So da yawa, tana so ta daina magana da shi, ta rabu da shi. Amma zuciyarta ba ta yarda ba. Ranar da aka samu mai bayar da zuciya domin a yi mata dashen zuciya, Nasir ya yi matuƙar farin ciki. Ya sadaukar da lokacinsa domin tabbatar da cewa komai ya tafi daidai. Amma lokacin da aka zo yi wa Zara dashen, sai aka gano cewa Nasir shi ne wanda zuciyarsa za ta dace da Zara. Likitoci suka gaya masa cewa zai iya ba da zuciyarsa domin ceton Zara. Amma hakan zai kasance da tsanani a gare shi. Bai yi wata-wata ba ya amince. An yi aikin dashen zuciya. Nasir ya sadaukar da rayuwarsa domin ceton Zara. Bayan an gama dashen, Zara ta tashi daga jinya da ƙoshin lafiya. Amma ta tashi da wannan baƙin cikin na rashin Nasir. Amma a cikin zuciyarta, ta san cewa Nasir ya yi wannan sadaukarwa ne saboda ƙaunar da yake yi mata. Zara ta fara rubutun littafi mai suna Zuciyar Sadaukarwa domin tunawa da Nasir, kuma littafin ya karɓu sosai a duniya. Duk inda take tana riƙe da soyayyarsa a cikin zuciyarta, tare da alƙawarin ci gaba da sadaukar da rayuwarta ga al'umma, kamar yadda Nasir ya sadaukar don ceton rayuwarta.